Shin ko kun san zuwa yanzu kimanin kadada 23,700 ce ta ƙone sakamakon wutar daji da ke ci gaba da ruruwa a jihar California da ke ƙasar Amurka? Gobarar fa ta fara ne a wani gari da ake kira Palisades a jihar California da yanzu haka ta ƙone fiye da kadada 23,700. Kuma tuni hukumomi suka ce sun samu nasarar rage gobarar da kashi 13. Gobarar ta kuma yi sanadin mutuwar mutane 24, yayin da aka nemi mutane 16 sama ko ƙasa aka rasa tun bayan ɓullar gobarar a ranar 7 ga Janairun shekarar da muke ciki. Kazalika, gobarar dajin ta lalata gine-gine fiye da 12,300, yayin da ta raba mutane kusan 200,000 da mahallansu. An kuma yi kiyasin asarar dukiyar da aka yi ya kai dalar Amurka biliyan 135 zuwa biliyan 150 daga lokacin da gobarar ta fara zuwa yanzu, da ake ganin shine mafi munin asarar tattalin arziki da Amurka ta taɓa yi a tarihi. A yanzu haka dai gobarar na ci gaba da tsananta bayan zuwan wata iska mai ƙarfin gaske mai gudun kusan mil 70 awa guda da take taimakawa wajen ƙara rura wutar da kuma sake yaɗa ta zuwa wasu sassan cikin sauri, da hakan ke kawo naƙasu wajen ƙoƙarin magance gobarar. Fiye da ma'aikatan kashe gobara 15,000 tare da tallafin kusan ɗaukacin mambobin sojojin gaggawa na jihar ta California su 2,500 ne ke ƙoƙarin shawo kan wutar. Duk da ƙoƙarin da ake yi, har yanzu gobarar na ci gaba da yaɗuwa. Kuma tuni aka umarci mazauna yankunan da abin ka iya shafa da su bar gidajensu, ciki har da gidajen shahararrun mutane a Brentwood da San Fernando Valley. An kuma umarci mazauna yankunan da fara amfani da takunkumin hanci domin gujewa shaƙar gurɓatacciyar iska da ta cakuɗa da toka da ka iya zama barazana ga lafiyarsu. Ba dai wannan ne karon farko da ƙasar ke fuskantar mummunar gobarar daji ba, sai dai ana kallon wannan ɗin a matsayin wadda ta fi jawo asarar dukiyoyi da tsugunar da mutane da dama.